Ko yaronka ne a gida, sai ka sayo mishi abubuwa kala 10 don ka burge shi, ba ka burge shi ba ko? Amma an kace me kake so in sayo maka? Ce motar yara, ka sayo jirgi, ka sayo bindigan yara, ka sayo kaza, duk ka burge shi ba. Ka ce ok, to me kake so? Ni mota nake so ta sojoji. Ce to shikenan. Kana zuwa ka sayo motar sojoji, ƙarshen ta ka sayo masa abin da kai 10,000, baka burge shi ba. Amma tun da shi ce yana son wannan, sai ka je ka so 700, sai ka kawo masa, sai ta murna. Haka Allah yake mana. Sai ya tashe ka lafiya kalau, ba ciwon kai, ba komai, amma bai burge ka ba, baka san ma me maka ba.
Na'am.
To shikenan, me kake so? Sha Ubangiji, ga abin da nake so, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Ni ce to gashi. Sai ka ji ka cika da murna. Saboda haka, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kuma Allah na tare da ku a duk inda kuke. Duk inda kake, ka dinka sanin cewa ilimin Allah na tare da kai, yana kallon ka, yana kallon ka. Mu yanzu mutanen wannan zamani ya kamata mu fi kowa imani da cewa duk inda muke Allah yana kallon mu. Yanzu Garba kimera nan da ake yi a gida, sai ka ga an sa kyamara a gida, daga wani ya shiga wani guri a cikin gidan yana yin wasu abubuwan da shi bai san ma ana ganinsa ba, ashe ana ganinsa a kyamara. Sai ya gama abin da zai yi, sai kawai sai a ce ai abu kaza da abu kaza da abu kaza da kai, ai ina ganin ka a cikin gida. Akwai masu sanya kyamara a gidajen su wanda matansu ma ba su sani ba, matansu ma ba su sani ba, yana recording. Na ji labarin akwai kyamarar da ma ake sa ta, mutum zai sa ta a gidansa amma yana ofis yana kallon gidan nashi. An ce akwai wannan kyamarar, an ce akwai ta, ban san ko haka ne ko ba haka ba, ni dai na ji ana faɗa akwai ta waya ma. To kun gani, to ka gani, to idan kai ɗan adam kana da kyamarar da za ga abin da ake a cikin gidanka ko baka ƙasar ma, to ina kuma ga Allah subhanahu wataala. Kuna ƙara kama kanku da kanku ne, wallahi kuna ƙara kama kanku da kanku ne. Gara ma mu da mu san wannan kyamarar mu ma, kai yanzu ka kama kanka da hujja, Allah ya kama ka. Kai ma kana da kyamara da kake ganin gidanka ba kama ƙasar, kuma yanzu kai sai ka ɗauka ga wani wurin da za ka je ka wani abu Allah bai ganka ba, kai ka kama kanka da kanka ne. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke. To da ko me kuke yi yana gani, kuma ko me kake da shi na damuwa ka roƙe shi a ko ina ne yana sauraron ka.
Na'am.
Wallahu ma ta'maluna basir. Allah yana kallon dukkan abin da kuke yi. Ko me kake yi Allah yana kallon ka, da mai kyau da mara kyau. Ya zo a cikin wata kissa, wani mutum da yake zuwa sata a gona, sai yake tafiya sata a gona, shi kadai zai gonan mutane zai sata ya kawo abinci gida. To sai jama'a suka dan fara yawa, yana gudun kar a gan shi yana sata, sai ya tafi da wani yaronsa mai hankali, zai ce masa ya tsaya bakin gona, in ya ga wani sai ya gaya mara, ya shiga ya ɗebo kayan abincin mutane ya ɗauro ya tafi gida. Yaron sai gano cewa gonar ba tasa ba ce, ya gano sata yake yi. Wata rana sun tafi da yaron, sai ce ka tsaya a nan fa, da zaran ka ji motsi Ka ɗaga murya zan gane. Yaron sai gane ashe da ɓarawo yake tare, ashe babansa ɓarawo ne. Kuma yaron yana da tauhidi. Sai da uban ya shiga cikin gona yana haɗa kayan sata, yaron sai ce ga wani yana ganin ka. Ya fito bai ga kowa ba, ya sake komawa, ce ga wani yana ganin ka. Sai da hasa uku yana fita, ce ni ban ga wani da ke tana gana ba. Sai Allah yana ganin ka, Allah yana ganin ka. Ka ga mishi wa'azi kenan. Saboda haka Allah na ganin ka, sai dai ka rufe ido kawai ka saba mishi, amma fa yana ganin ka fa.